A sabuwar dokar haraji, ga waɗanda suke ƙananan masu ƙarfi ko kuma masu karɓan albashi da yake sama kaɗan ma da mafi ƙarancin albashi, ma'ana minimum wage kenan, to babu haraji a kansu. Domin duk wanda yake karɓan miliyan, yake samun naira miliyan 1 a shekara, to ba zai biya haraji ba. Saboda idan ka cire wannan kuɗin haya, sannan ka cire abin da yake bayarwa na gudunmawar pension, NHIS da sauransu, abin da zai rage ba zai wuce naira 800,000 a wata ba. Idan kuma bai kai 800,000 a shekara nake nufi. Idan ka cire kuɗin pension da yake biya da sauran abubuwan da aka yarda a cire, za ka samu jimillar abin da yake samu a shekarar ba zai wuce naira 800,000 ba. Idan kuma bai wuce 800,000 ba, to babu haraji akan haka. A nan ɓangaren irin waɗannan mutanen, wannan dokar sauƙi ta samar musu kenan. Ga kuma kaso na gaba, waɗanda su kuma suna samun sama da miliyan 1, kamar mu ce daga 1,200,000 haka a shekara zuwa abin da bai kai miliyan 20 ba, to su kuma za su samu ragowan abin da suke biya. Don duk wani ma'aikaci, ma'aikacin gwamnati musamman, to ko a da yana biyan haraji, ko da bai san yana biya ba. Kawai dai wannan doka ce ta zo da cece-kuce da yawa, kuma an san yanzu da gaske za a zartar da dokar, so mutane da yawa yanzu suka farga cewa akwai haraji. Amma duk wanda yake ma'aikaci ɗan albashi na gwamnati musamman, to akwai harajin da yake biya dama. To wannan shine abin da tasirin wannan dokan gare shi. Idan har ya zama cewa abin da yake samu yana tsakanin miliyan 1,200,000 haka zuwa abin da bai kai miliyan 20 a shekara ba, wannan yana nufin kamar ka ce a wata, misali wanda yake karɓan ƙasa da 100,000 a wata, to babu haraji a kan shi, ba zai biya komai ba. Wanda yake karɓan abin da ya kai 100,000 zuwa miliyan 1,800,000 a kowane wata, to harajin da zai biya a sabuwar dokan nan zai yi sauƙi akan abin da yake biya a da. So zai samu rangwame kenan a bisa wannan sabuwar doka. Amma wanda yake samun abin da ya haura 1,900,000 a kowane wata, to harajin da zai biya a sabuwar dokar nan to zai ɗara harajin da yake biya a tsohuwar doka. So idan zan yi wannan a dunƙule, tunda ba kowa ne ɗan albashi ba, wannan kuma dokar ta shafi har 'yan kasuwa. Duk wanda yake kamar mu ce middle income, a nan abin da nake nufi middle income, duk wanda kuɗin shigan shi a shekara ya kai daga miliyan 5 zuwa miliyan 20, to zai zama cewa harajin da yake biya bai da nisa da wanda zai biya a da. Amma wanda kuɗin shigan shi ya kai miliyan 50 zuwa abin da ya fi miliyan 100, to lallai zai ga canji na musamman, gagarumin canji ma a harajin da zai biya a ƙarƙashin wannan sabuwar doka. So idan mun fahimci abin da hakan yake nufi, masu ƙaramin ƙarfi za su biya kaɗan ko kuma ma ya zama ba za su biya ba, masu kuma ƙarfi za su biya da yawa sama da abin da suka saba biya idan har a da ɗin suna biya. Wannan shi ne abin da wannan dokar take nufi a wurin a ɗaiɗaikunmu, gwargwadon samunmu a kowane lokaci.